I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata 28 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Duk da ana iya cewar tsakiyar makon nan dama ne ga wasu manya-manyan ƙungiyoyi domin ganin cewar sun sha iska, musamman idan kai la'akari da cewar babu wasanni a gasar cin kofin zakaru, babu wasanni a gasar cin kofin League League na cikin gida, sai ƙananan ƙananan kofuna da za a fafata. Shi yasa tabbas a ƙarshen wannan mako ko a tsakiyar wannan mako ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid babu wasanni da za su fafata, duba da cewa akwai wasanni zagaye na wato huɗu a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya, wanda duka jerin ƙungiyoyin la'akari da guraben da suka kare a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kakar da ta gabata babu ruwansu da wannan zagaye na wasanni. Don haka tsakiyar mako ne wanda zai kasance hutu a gare su, su koma su huta su kuma sake gyara lissafin su a shirin su na tunkaran wasanni da ke tafi a gaban su kafin hutun wasannin ƙasashe ko shakka babu. Tunda ka sani daga zarar an karkare wannan makon ana buga makon gaba hutun wasannin ƙasashe za a tafi wato tsakiyar watan Nuwamba kenan ko shakka babu. Za mu dubi bayanai ƙwarai da gaske a cikin sassanin waɗannan jerin manyan ƙungiyoyi guda biyu da ƙasar Spaniya kamar da na bayani, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Har yanzu ne Real Madrid mataki suke na murnar nasarar da suka samu a wasan hamayya na El Clasico. Za mu dubi bayanai da suka fito a cikin sassanin wannan ƙungiya bayan wannan kara ko shakka babu. Musamman ɓangaren da ya shafi al'amarin Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar, wanda kamar yadda ka sani lokacin da aka sauya shi wata 'yar muhawara ta faru tsakaninsa da masu horaswa a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a bakin layi a idon duniya. Akwai ƙarin bayanai dangane da wannan al'amari insha Allahu idan ka kasance tare da ni. Kazalika bayan nan za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ita ma mu ji menene zance da yake fitowa a cikin sansanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Bayan wannan rashin nasara, shin ina mafita ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona? Shin daga ina sai kuma daga nan kai ƙwarai da gaske sai ina ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba fitukanta na kare kambunta a manya-manyan kofuna guda uku a ƙasar Sifaniya a daidai wannan gabar? Duk za mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya kuma dalla-dalla domin ganin cewa mun warware zare da abawa domin ka san menene abin da yake faruwa a cikin sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyi insha Allah. Kazalika daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona da Real Madrid za mu nausa ƙasar Ingila. Manchester United ka sani tabbas ba a taɓa rasa sanin labari ko shakka babu. Ko suna buga wasanni ko ba sa buga. Duk da cewa a kwanakin baya bayan nan tabbas 'yan jarida sun rage mai da hankali akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United sakamakon rawar da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar tare da 'yan wasan su suka taka a wasanni da suka fafata. Watan Oktoban nan kaɗai Manchester United ta samu nasarori a wasanni uku a jere. Karo na farko ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za dai mu dubi bayanai 'yan takaitattu da muke ɗauke da su daga cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske, musamman kan al'amarin tsakiyar fili a cikin sassanin wannan ƙungiya, har ma da bayanai da ke ci gaba da wato fitowa a Manchester United din kan 'yan wasanta wanda za su dangana nahiyar Afirka a watan Disamba domin tunkarar gasar cin kofin nahiyar Afirka da za a fafata a ƙarshen wannan shekara ta 2025 zuwa farkon shekara ta 2026. Akwai rikici a gaban manyu, amma za mu ga ne abin da yake ƙoƙarin fitowa a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kazalika za mu karkare bayananmu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, asirin mu a rufe hankalin mu a kwance, da kalaman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta. Ya yi bayani ƙwarai da gaske dangane da karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, ƙarin bayanin da ya bayar musamman bayan sun ji jiki a wannan wasa ko shakka babu. Gashi da yanzu kana iya cewar su ma sun samu tsakiyar mako duk da cewar za su tunkari wasa mai ɗumi a gasar cin kofin Carabao, amma fa duk da haka Arteta yana iya hutar da manyan 'yan wasansa ya ba da dama wa jerin 'yan wasan da suke buƙatar mintunan taka leda a cikin sassanin wannan ƙungiya don su ma su murza wasa ƙwarai da gaske su kuma tabbatar da cewar Arsenal ba ta rasa damar ta na dangana zagaye na gaba ba a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan. Kasance tare da ni kawai ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma domin ganin cewa an ka bayanan dalla-dalla mataki-mataki a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Ai an samu Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe ba har da ban baka labari ba, a Balanga Local Government aka tsinto shi a jihar Gombe. Ko wai an ɗauke shi an kai shi ko ta kai ne a ta kai kilomita 60 tsakaninsa da Kano, ina gani wani abu makamancin haka. A Ana aka samu Alhaji Aliyu Salim ta Gombe. Eh, a nan aka samu shi, yanzu an same shi. Dan haka har yana tambaya wai ina sarauniyar Real Madrid, ina wane ne, ina wane ne, har bana yake cewa bai ji daɗin kalaman bana shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba, ya bi Allah wadai da faifan bidiyo da ya gabata yayi mene, yana ta jawabi. Nace ni fa ba laifi na ba ne, kuma sunana ba Buhari Lawan ba ne, ba ni ba ne shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci. To yanzu dai shikenan, magana ya riga da ya kare. Akwai sako da Abba na Madina ya turo ƙwarai da gaske bayan wannan nasara da Real Madrid ta samu. Muna godiya 100% a wannan matakin da sakonka Abba mutanen wato a ƙasar Saudi Arabia a daidai wannan lokaci, birnin Madina a daidai wannan gabar. Muna godiya 100% ko shakka babu. Amma ku dakata tukuna tun kafin mu je ko ina, matar manya ta haihu ƙwarai ku da gaske. Ko labarin nace ba zan ba kowa ba sai na zo faifan bidiyo, wannan labarin zan fito da shi kawai, zan kashi da dumi sa. Matar manya ta haihu ƙwarai ku da gaske. Yawwa, matan manya ta haifi yaro namiji ƙwarai ku da gaske. An samu yaro namiji a sansanin manya, an samu Bryan Mbeumo. Ina gaya ma ba maganin wasa ba, Mbeumo sunan yaron, Bryan Mbeumo aka saka masa. Ato shikenan, shi yanzu manya baba ne, shi yanzu ba sa'an su Buhari Lawan ba ne, su aibi shi ba sa'an ku ba ne, kun gane ai. Yawwa, shi yanzu ya riga tafi, Allah ya sallame shi. A ƙwarai duk wanda yake ya aure dai yana da mata kuma ya samu yaro ka ai shikenan ai, Allah ya sallame shi. To manya yanzu baban yaro ne ƙwarai da gaske. Matarsa ta haifi yaro namiji, kuma muna addu'a wannan yaro wanda ya kasance sunansa Abdullahi Araf, suna ne wanda tabbas manya tabbatar min da cewa sunan da aka saka wannan yaro kenan. Muna addu'a Allah ya raya Abdullahi, Allah ya masa albarka, Allah ya raya shi akan turbar addinin musulunci, Allah kuma ya ɗora shi akan mataki na gaskiya a rayuwarsa gabaki ɗaya. Shine kawai fatan da za mu yi masa a daidai wannan lokaci, wanda tabbas sabon yaro ne a sansanin manya a daidai wannan gabar. Nace to Matheus Cunha ne ko kuma za a saka musu Benjamin Sesko, amma a bar shi Mbeumo tunda Mbeumo ustaz ne, kaga da gemun sa ne ƙwarai da gaske. Mbeumo dan kuma kaga dan yankin nahiyar Afirka kuma musulmi ne, to Mbeumo ne kawai. Yawa, sunansa Abdullahi Araf Mbeumo. A shafin kuramu Mbeumo muka san shi. Dama na ga musu duka daga shi har matar duk na ga musu, na ce dama za mu duba ɗaya daga cikin 'yan wasan sannan sabi mu saka masa. To kaga a gidan Gambo Umar akwai Benjamin Sesko, shi kuma yanzu ya kawo Bryan Mbeumo. Za mu jira mu ga wane ne kuma zai kawo Matheus Cunha. Eh, nan ba da jima ba ƙwarai ku da gaske. Amma manya muna taya ka murna 100% a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai da gaske. Sai dai mu ce Allah ya raya yaro kawai, shine fatan mu a daidai wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kafin mu je wannan ɓangaren, eh, ƙwarai ku da gaske, bari mu faro daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da an tsinto Alhaji Aliyu Sale ta Gombe a kilomita 60 tsakaninsa da Kano, ba na kama ce dama shi bai shiga wasan da ƙwarin gwiwa ba ko na minti guda, yayi tsammanin wasan ma zai fi haka muni, amma tunda an tashi aka magana ya riga shi ya zo da kansa ma ke neman Bahar da. To shikenan, dama yadda muka saba duk ƙungiyar da ta ji jiki, eh, muna ɗaukar lokaci wanda za mu gana ne tsakanina da su. Eh, wannan gana tabbas za mu yi shi kamar da muka saba insha Allahu tsakanina da muga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar. Kuma ganawan dama tana kasancewa ne akan duba na tsanaki za a yi shin ina mafita bayan ƙalubale da gwagwarmaya da aka yi a cikin wasa da aka fafata. Babban matsalar ita ce a halin yanzu babu 'yan ƙwallo, magana ta gaskiya babu 'yan ƙwallo. 'Yan ƙwallon waɗanda ake buƙatar ya kasance suna filin wasa, wasu daga cikin suna filin wasa, wasu daga cikin suna ɗakin jinya. Ina kuma ɓangaren 'yan benci, dama ba isassu ake da su ba. To da sallamar da 'yan wasan baya da aka yi a kasuwan da ta gabata, musamman Inigo Martinez, ya sa Barcelona yanzu ana ganin kamar cewar ma ba ta da isassun 'yan wasan baya wanda za su ba da abin da ake buƙata a lokacin da ake bukatan wannan abu a cikin sassanin wannan ƙungiya. To shine inda babban matsalar take. Kasan sai daga baya nake kallon bencin Barcelona a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, nake to wai ma tsaya. Lokacin da Barcelona take neman sauyi, take neman sakamako, take neman wani ɗan ƙwallo daga benci wanda zai zo ya ba da abin da ake buƙata, wane ne ma za su saka a cikin wannan kara domin ya ceto su? Wallahi babu. Maganar gaskiya. Kaga su Roony Bardghji nan ne ake sakowa, aka saka Ronald Araujo ne, Araujo zai Araujo dan ya ci wani ƙwallo akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su ne ma ni kwa Girona. Ba Girona ba ne, babban wasa ne da Real Madrid. Kana buƙatar ɗan wasan gaba gogagge. Gogaggen naka kuma baya nan, rauni yayi masa yawa saboda shekarunsa sun riga sun ja. Babu yan ƙwallon ba. Farkon kakan wasan da aka fara yanzu nan bayan hutun wasa, ko in ce bayan hutu da aka yi na ƙarshen kakan wasan da ta gabata, a bayanan da Diko wanda duk mun yi ittifaƙin cewar wannan bayanin nasa haka ke, mun yi imanin cewar Barcelona tana da isassun ƴan ƙwallo wanda za su kai ta tudun mun tsira a wannan kakan wasan. Amma rauni ya fatattaka sansanin ƙungiyar gaba ɗayan ga maka. Yadda ka san har da su aka fafata gasar cin kofin Club World Cup, haka abubuwan suke tafiya. Salon Hansi Flick Yana buƙatar duk wani abu a jikinka yayi motsi. To wannan shine abin da yanzu 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona suke biyan sakamakon abin da suke kakan wasan da ta gabata. Abin da nake gani kenan gaskiya. Abin da nake gani kenan shine yanzu yake magana a jikinsa gabaki ɗaya. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sun riƙe ƙwallo sun mamaye wannan kara, amma sun gagara taɓuka wani abin kirki da wannan ƙwallon, saboda babu ma 'yan ƙwallon da za su haɗa musu isassun damammaki a lokutan da suke buƙatar wani daga cikin 'yan wasan ya tashi domin ganin cewa ya ba da abin da ake so. Dan ka san dama in tawagar farko ba ta yi ba, shi yasa ake ji cewa 'yan wasa masu jiran ko ta kwana 'yan zaman benci kenan. To wane ne zai shigo maka wani abu? Olmo bayana, Rafinha bayana, Lewandowski bayana, to wa za a saka? Babu. Shine inda matsalar take yanzu a mataki na farko a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dole ne Hansi Flick sai ya koma ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya yi yunkuri na ganin cewa 'yan wasan sun murmure, kuma idan suka dawo a lallaba su ya zama da cewa an samu an tafiyar da su ta hanyar da dace ba tare da sun samu raunuka akai-akai kamar da muke gani a halin yanzu ba a cikin sassanin wannan ƙungiya. Lamine Yamal shi ma har yanzu bayani ne na maganar raunin. Dan shi ma na kalli wani faifan bidiyo nasa lokacin da ake fafata wannan wasa, yana ta tsugunawa, yana ta dingisa, wani lokaci abubuwan ba sa tafiya da yake so, saboda har yanzu wannan raunin yana tattare da shi. Dan gani ake ma shi ma tura kansa yake yana taka wasannin ba tare da yana cikin matakin isasshe da kuma ƙosasshen lafiya da zai ba Barcelona abin da take buƙata ba a halin yanzu. Nace to shi ma matsala ne. Dan buga ƙwallo da rauni gagarumar matsala ce da ba za ka gane matsala ba ne sai shekarun sun ja an tafi sosai kafin ka gane cewa kai kuskure lokacin da ka ba da jikinka a lokacin da wato ƙungiyarka take fuskantar ƙalubale, kai kuma ka saka jikinka a bakin layin ka kuma sha wuya ko shakka babu. To shine inda matsalar take a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ina gaya maka akwai matsala ba, akwai matsala musamman ɓangaren tsaron bayan nan, ina gaya maka musamman ɓangaren tsaron bayan nan, kuma tsakiyar filin nan da kake gani, tsakiyar filin nan da kake gani, Frenkie de Jong Gwaska ne, dan wasa Pedri jan wuya ne, ɗan ƙwallo ne wanda a wannan kakan da ta gabata duk mun ga nagartarsu, mun ga iyawansu sun ba da sakamako, amma kuma kowa yana buƙatar mai jiran ko ta kwana wanda zai shigo. Tsakiyar filin ma wane ne? Gavi baya nan, Robert Meni, Marc Bernal bai murmure wanda zai iya buga wasa ba. Marc Casado shi ma kwanakin bayan nan shiga da fita kawai yake cikin tawagar ƙungiyar ta Barcelona, hasali a wannan karama da ya shigo shi ma babu wani abin kirki da ta baka. To matsalar kenan fa na ga maka, matsalar kenan guda ɗaya tak. In dai har Pedri zai karɓi jan kati, to wallahi abubuwa sun munana. Pedri in dai wai shi zai karɓi jan kati bayan katin gargaɗi guda biyu wanda laifuka guda uku kenan ya tafka a wannan kara wanda ya cancanci a bashi kati, tabbas hakan ya nuna maka akwai matsala. Matsalar da ake fuskanta kenan a cikin sassan wannan ƙungiya a halin yanzu, maganar rashin isassun ƴan ƙwallo da maganar kuma ƴan ƙwallon waɗanda suke buga ba sa samun taimako daga wajen da ya kamata cewa an ba su taimako a daidai lokacin da ake fafata waɗannan wasannin. Gaskiya akwai damuwa. Akwai damuwa 100% a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To, amma ka jira Rufa'i ya dawo. In dai Rufa'i zai iya dawowa ya saka wannan kuzarin nasa a cikin filin wasa, alhajin Allah za ka sha mamakin abin da zai faru. Za ka sha mamaki ƙwarai da gaske ina ga maka. To, ba dai wannan ba yanzu. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Joan Laporta ya kai ziyara na musamman sansanin atisayen wannan ƙungiya. Ya gana da 'yan wasan ƙungiyar, duk da lokacin da ya je bayanai sun tabbatar da cewa 'yan wasan wasu daga cikinsu sun fara fita daga sansanin atisayen suna tafiya gida. Amma fa ya haɗu da Lamine Yamal, ya haɗu da wato mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick, sun gana na sama da mintuna 20. Wanda a wannan ganawar bayanai sun tabbatar da cewa ya ƙara 'yan wasan ƙwarin gwiwa ya kuma ba su kuzari tare da gaya musu cewa su mai da wasan hamayya na El Clasico ya zama da cewa kamar abin da ya ba su ƙwarin gwiwa ne na tunkarar sauran kakan wasa ta bana domin su lashe kofuna. Dan shi har yanzu yana da imanin cewa tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana da isassun 'yan wasa, tana da isassun kayan aiki wanda za su kai ta ga tudun mun tsira a wannan kakar, ba ma tudun mun tsira kaɗai ba, wanda za su kai ƙungiyar ga matakin lashe kofuna guda uku, treble a turanci, kamar yadda wannan bayani ya tabbatar daga cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace kai Laporta, baka ɗiba da zafi ba kuwa? Na ga ka ɗiba da zafi gaskiya, ka ɗiba da zafi gaskiya, amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ka san wani lokaci babu hanzari, sai ka lallaɓa ka ga menene abin da zai je zo, ka jira ka gani menene shirin da ƙungiyar take da shi. Wataƙila idan aka ƙara tafiya, ɗan wasan suka murmure ga baki ɗaya suka dawo, lissafin yana iya sauyawa. Ƙwallon kafa haka take. Yawwa, ɗan ƙaramin layi ne tsakanin abubuwa. Kana iya tsallaka ƙaramin layi guda ɗaya ka shiga wani wuri kuma ka makale, ya zama da cewa musamman idan matakin nasara ne. Kana iya tsallake layin matakin rashin nasara ka shiga na nasara, sai ka ci gaba da nasara kawai akai akai. Ƴan wasan ƙwarin gwiwar su ya ƙaru. Kana iya tsallakewa daga nasara kuma matakin rashin nasara kuma ka fuskanci tashin hankali da ƙalubale. Duk yana iya faruwa. Amma a wannan matakin Barcelona ta fi buƙatar 'yan ƙwallo su fara dawowa tukuna kafin a yi zancen ma tsallake matakin rashin nasara za a shiga matakin nasara a cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Ya kamata ce wannan tsakiyar mako da suka samu su huta, su gyara lissafin su, suka kuma tunkari wasanni ta hanyar da ya dace. Amma maganin gaskiya, ka lashe kofuna guda uku kakan wasa da ta gabata. An zo kasuwar musanyar ɗan wasa, an cefano maka mutum ɗaya kawai Marcus Rashford, wanda shine ke buga wasanni akai-akai, sai mai tsaron raga Joan Garcia, wanda shi ma yana ɗakin jinya yanzu haka bai dawo ba. Kwarai kuwa, duk da Szczesny ya taka rawa karawa da Real Madrid, ya bada ababe da dama wanda ko Joan Garcia ne yake wannan ɓangare iyakacin abin da zai iya bayarwa kenan. Kwarai kuwa, amma a ce ɗan wasan ciki wanda zai shigo ya baka wani abu na musamman, Rashford kaɗai aka saya ma. Manyan koransa suka yi. A Manchester United ɗin ba wata muhimmiyar rawa ya taka na gani in faɗa da zaka siyo shi ka ɗora fatan ka a kansa ba. Kai ma ka san akwai damuwa ai. Magana ta gaskiya, amma ba laifin su ba ne su ba. Yanayin abubuwan yadda suke kenan a cikin sansanin wannan ƙungiya, magana ce wanda ta kasance na maganar babu isassun wato kuɗaɗe da za a yi wa waɗannan 'yan wasa rajista a cikin littattafan ƙungiyar kamar yadda muka sani. To shine inda matsalar take. Wannan baka saka ɗora laifin akan shugaban ƙungiyar ba Joan Laporta, duk da shi yana ta cewar kullum za su iya za su iya. Baka saka ɗora laifin akan mai horaswa Hansi Flick ba, tunda ba shi ba ne yake sayan 'yan wasan nan ba. Shi ma sai dai ya faɗi abin da yake so, kuma in za a iya a gaya masa abu zai yi, in ba zai yi ba sai dai a gaya masa cewa ba zai yi ba, shikenan. Littattafai ne suke magana ba shugabanni ba cikin sansanin waɗannan ƙungiyoyi. Sai dai mu jira mu ga al'amarin kawai yadda zai kasance a kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Duk da Arsene Wenger, wato tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta mallaki ƙwallo fiye da kima a wannan kara, ta mamaye wannan kara kamar da bayanai suka tabbatar, inda ya bayyana cewa amma fa ƙungiyar ta Barcelona ba za ka iya tuna abu guda ɗaya wanda ta yi wato yunkuri na ganin ta ba da matsala wa Real Madrid ko ta zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ta Real Madrid ba, kamar yadda Arsene Wenger, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya bayyana. Yace to wannan ya ce mana abin da na faɗa ne ke faɗa shi ma kawai. Shikenan, ba za ka iya tuna ba. To yanzu dai mu bar al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mun gana ai, mun tattauna dangane da matsalolin, kuma dai in akwai makanikin da ya dace shawo kan waɗannan matsaloli Hansi Flick ne. Dan kakan da ta gabata mun ga yadda ya fuskanci matsalolin har ɓangarori guda biyu. Aka zo matakin da ma wani lokaci Barcelona ta yi ƙoƙari a gasar cin kofin zakaru, ta fuskanci gwagwarmaya a gasar La Liga, duk ya sha kansu. Shekara ta juya ya lashe wasanni ina ga kusan 25 ne a cikin wasanni 30 ya lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To wa ya sani ko wannan kakan ma haka lissafin zai kasance? Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, birnin wato Barcelona a ƙasar Spaniya. Kai ka san in dai muka yi maganar El Clasico, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dole mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Ka san mene nazari? Muna ta jingina 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na yi maganar 'yan wasan gaba Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Camavinga, tallafin da bayar a wannan ɓangaren 'yan tsakiyar fili Jude Bellingham ya zura ƙwallo ya ba da tallafi, Arda Güler duk da kuskuren da tafka, Aurelien Tchouameni ya duk aka yi ta bayani. A ɓangaren tsaron baya ne mutum ɗaya kaɗai ne maganarsa. Sai daga baya na mai da hankali na ɗan ji bayani, na ce tabbas mutum ɗaya ne magana, Alvaro Carreras shi kaɗai. Saboda ya aiki mai kyau akan ɗan wasa Lamine Yamal a wannan kara. Nace amma idan ban yi maganar Eder Militao ba, ban yi adalci wa Militao ba, magana ta gaskiya. Ko na minti guda ban yi wa Eder Militao adalci ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid in dai ban yi maganarsa ba. Lokacin da Real Madrid ta mai da hankali wajen tare gida, bayan hutun rabin lokaci ƙarshe ƙarshen wannan kara, Militao da shi da Aurelien Tchouameni da Dean Huijsen su ne suka cike wannan wurin gaba ɗaya. Tsakiyar fili da ba wajen da Barcelona take son haɗa damammaki, su suka zama na cewar sun tara jama'ansu a wurin kawai, lissafin ya riga da ya kwaɓe gabaki ɗaya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Suka hana su ganin guraben da za a dinga ba da ƙwallon ana fitar da ita, ana ƙoƙarin zira wannan ƙwallo a raga a wannan wasa. Babana Eder Militao ya yi ƙoƙari, namijin ƙoƙari ma kuwa a wannan kara. Sai Federico Valverde, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a halin yanzu, wanda tabbas kaga shi ma tsabaragen rawar da ya taka sai da ya fita, duk da akwai bayanai da suka tabbatar da cewa Federico Valverde ya fuskanci ƙalubale ne na rashin lafiya. Ba shi da lafiya, amma duk da haka bayan tashinsa daga bacci ranar Asabar ya ce mai horaswa, ko ranar Lahadi ya ce mai horaswa Xabi Alonso zai iya buga wannan wasa, a ƙyale shi ya buga. Kuma kaga ya buga, amma da ƙarshe da jikin yayi magana dole ɗan wasan ya fita daga cikin wannan karawa, ya ba da dama wa kaftin ɗin ƙungiyar na gaskiya, ko ce ainihin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwarai da gaske Dani Carvajal ya shiga wannan wasa ya buga wasu 'yan takaitattun mintuna. To Carvajal ɗin ma yanzu ya tafi. Dan bayanai sun tabbatar da cewa Carvajal ya gama murzali da a shekara ta 2025 nan.
Carvajal shi da ƙwallo sai shekara ta 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wasu rahotanni sun ce wata 2 zuwa 3 zai, wasu rahotanni sun ce wata 1.5 zai kafin ya dafa fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar yadda rahotanni suka bayyana. Matsalan wannan mummunan raunin gwiwan kenan fa. In ka je fa, musamman idan ka tsufa fa, dawowar ka fa sai ka fuskanci tashin hankali ba. Kafin ka samu fa kai lafiya fa akwai damuwa. Magana ta gaskiya. To kalubalen da Carvajal yake fuskanta kenan a halin yanzu. Amma Carvajal ɗan takaitattun mintuna ya buga. Federico Valverde shine mutumin da ya buga wato kaso mafi tsoka a wannan wasan kuma ya ba da gudunmawar da Madrid take buƙata. Shi ma ɓangaren tsaron baya, Aurelien Tchouameni, ɗan wasa Eder Militao, Dean Huijsen duk sun ba da gudunmawar da ake so da Alvaro Carreras shi ma wancan ɓangaren. Alonso shine mutumin da ya kamata a jinjina ƙwarai da gaske saboda fa tabbas lissafinsa ta kai masa. Yawa, ko menene mai horaswa duk sukarsa za a in dai lissafinsa ta kai masa to buƙata ta biya. Duk wata hauragiya da wani jawabi da za a yi duk daga baya ne. Saboda me? Mai horaswan ya lissafo lissafinsa kuma lissafin ta kai masa. Shi yasa ai da aka kammala wasan aka tafi gida, mai horaswan ya ce kowane ɗan wasa ya je gida ya huta kwana 2, ba za a da sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba sai a ranar Laraba mai zuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Abin da rahotanni suka ce kenan, babu wani zance na maganar atisaye, babu wani zance na zuwa a sansanin sai ranar Laraba kawai. Abin da Alonso ya gaya musu ya ce kowa ya je gida kawai shakata, a huta kwana 2 cur, kowa ya washe kafarsa ya huta kafin sai a da saboda sun yi aiki tukuru kuma babu wasan tsakiyar mako sai ƙarshen mako suke da kara da za su yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To zancen kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu a daidai wannan gabar. Kuma magana ta gaskiya shine wannan nasara na ga maka zai inganta ƙwarin gwiwan tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dama akwai ƙwarin gwiwa. Wasanni 14 suka buga sun samu nasara a 13 a wannan kakan wasan. Kaga ko tabbas akwai ƙwarin gwiwa da yake tattare da su gabaki ɗaya tun daga farkon wannan kakan wasan zuwa yanzu. Dama matsalar guda ita ce babban wasa da Madrid ba sa iya samun nasara a cikinta, musamman ƙarƙashin mai horaswa Xabi Alonso tun daga zuwansa wannan ƙungiya. Za a ce maka PSG sun doke su. Za a ce a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta musu dukan wa na kama ƙwarai da gaske kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kaga yanzu wannan nasara akan Barcelona, murna da suka bayan karkare wannan wasan ya ga maka ainihin mahimmancin wasan da Alonso ya tabbatar wa 'yan wasansa tun da gashi sun gane kuma sun yi murna na samun nasara a cikin wannan kara. Kamar yadda Mbappe faɗa ya ce maki 5 ne kacal, akwai wasanni 30 da ke tafi a gaba. Dan haka lissafin yanzu ya fara, ba ma an ji ko ina ba ne tukuna kamar yadda Mbappe dan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid bayyana, wanda ya zara ƙwallaye 12 a ragar Barcelona a wasanni daban-daban da ya fafata. Kuma bayan nan dan wasa Kylian Mbappe yanzu ƙwallaye 4 kacal yake buƙata ya shiga lissafin ƙwallo 400 a tarihinsa na Murza Lida. Nace kai kai mu fa muka ji mutum yana tafiya na maganin 400 500 ƙwallayen nan Cristiano Ronaldo ba ma so a kai 1000. Ka gama cin ƙwallon ka tsaya 600 700 ya ishe ka. Kar ka kuskura ka je 1000. Shine kawai abin da za mu gama ka makalle a wannan wurin kawai. Yauwa, ba ma san rashin kunya, ka lallaba rayuwanka. Ehe, kawai shine abin da za mu gama Mbappe a daidai wannan lokaci. Amma Mbappe tabbas yana ƙwallo a wannan kakar kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Magoya bayan Real Madrid za su gaya maka haka dangane da muhimmancin sa da yake tabbatar wannan ƙungiya tare da rawar da yake taka yake kuma ka sakamako babu dare babu rana ga mai horaswa Xabi Alonso da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai ku da gaske. To sai ma lissafin yana kyau, lissafin yana kyau, lissafin yana kyau ƙwarai kwa. To Vinicius Junior dan wasan gaba a cikin sansanin Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa Madrid dai ta bar al'amarin na wato wannan hauragiya da ɗan tashi tashin hankali da aka yi a bakin layi tsakaninsa da mai horaswa Xabi Alonso da sauran masu horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ga mai horaswa Xabi Alonso. Sun ce babu ruwansu, ba za su shiga wannan muhawarar ba. Eh, Vinicius Junior da shi da Alonso su ne za su zauna su tattauna kuma Alonso ya dawo da shi kan hanya ya gwada masa abin da ya bai dace ba. Yawa, abin da suke so su masa kenan. Ka san yanzu da yake kan ganiyarsa ba a so a yi masa wani abin da hankalinsa zai ɗauke daga filin wasa koma wani wuri. Ya riga ya fara dawowa yanzu. Ya riga ya shiga matakin da ya fara ɗaukar ƙwallo da yan ababen da ya saba a shekarun baya waɗanda ake ta zuga shi ana cewa tabbas ya cancanci lashe kyautar Ballon d'Or. Ya riga nuna waɗannan alamun ƙarar a fili yanzu haka. To shi yasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take ƙoƙarin lallaɓa wannan al'amari gaba ɗaya. Kar ya zama da cewa an yi abin ya wuce kima. Yawa, a lallaɓa a hankali Vinicius ya gane ya kuskure shi ta Real Madrid ɗin ta bar shi da Alonso su tattauna, Alonso ya ce masa to ka ci gaba da takarwa shikenan. Magana ya riga da ya ƙare. Kuma kaga irin wannan karan da aka yi wasan hamayyar El Clasico shine abin da yake so. Ana yi ana surutu, jijiyan wuya ya tashi, ana kumfan baki. Vini kenan. Ka gan shi yanda dinga ɗaukar ƙwallo Jules Kounde ana tare tare Jules Kounde ina ba zai iya ba.
Vinicius ya riga shiga matakin taka rawa 100% a cikin wannan wasa kawai shikenan. To shine bayani. Amma kuma da ya kamata a ce ɗan wasan ya fahimci cewa wannan tawaga ce na ƙungiya guda, mai horaswa duk hukuncin da yake haƙuri za ka yi ka amince da shi shikenan. Saboda ka girmama mai horaswa, saboda shi ne yake gaba da kai. Abin sauƙi ke da shi, haka kuma lissafin yake a duniyar ƙwallon ƙafa. Ka girmama ƙungiyar, ka girmama mai horas da kai, ka girmama abokan wasan ka gabaki ɗaya. Shi ne kawai. Amma dama Vinicius ne ai. In bai haka ba ma ai ba shi ba ne. A to shi ne dai. Amma za mu jira mu gani ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa ƙarin bayanai da za mu karɓa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda fa tabbas Bryan Mbeumo yana taka rawa, kuma akwai Bryan Mbeumo a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United da ma gidan manya gabaki ɗaya halin yanzu. Sosai ma kuwa. Ana tunda ake ta bayani Ruben Amorim bai nasara a wasanni biyu a jere ba. Ruben Amorim a wasa a kowane wata nasara guda ɗaya kacal yake. Manchester United yanzu ta samu nasarori a wasanni uku a jere. Bayan nan ƙungiyar ta Manchester United yanzu haka ta shiga cikin jerin manyan ƙungiyoyi guda biyar na farko wanda suka ɗiban maki a wannan kakar wasa. Shiru kake ji, ba wanda yake zancen salon wasa ne, dabaran wasa ne, a'a Bruno Fernandes baya taka gurbinsa, a'a an ɗauki Kobbie Mainoo ajiye shi a benci, kowa shiru. Dama me ake buƙata? Nasara. Yawwa, manema labarai kuma shikenan bakin su ya rufe gabaki ɗaya. Da yanzu kan ana ta bayanin 'yan wasan ba sa son mai horaswa. A asalin bayo Bruno ba ya zage shi a ganansa da manema labarai. Wasu kalaman ma ba su kai matakin da za a yi wannan bayanin ba. Amma za a ɗauki bayanin gabaki ɗaya a sauya shi. A ta kalmasa bayanin, ana ta sayar da jaridu. Yanzu tsit kake ji wallahi a sansanin mani. An samu zaman lafiya, kwanciyar hankali, rufin asiri da kuma tsit. Yadda ka san an yi sata an sace mutane wanda suke ka labarin. Shiru kawai kake ji, ba wani bayani. Asirin Ruben Amorim ya rufe a cikin sansanin wannan ƙungiya dan sun taka rawa a wasanni guda uku nan. Yawwa, sun taka rawa wasanni uku da suka doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brighton kamar da ka gani, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ne ma ɗaya ne suka fafata da shi. Gina suka faro nasarar ne, sun doke wane ne suka doke kafin Sunderland? Sun doke Sunderland, suka doke Liverpool bayan hutun wasannin ƙasashe. Gashi yanzu sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton wasanni uku a jere ƙwarai da gaske a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kacal. Ƙwarin gwiwansu ya ƙaru a daidai wannan lokaci. Kuma ga bayanai da suke ƙara fitowa wanda suke jaddada cewa mai horaswa Ruben Amorim fa 'yan wasan ƙungiyar suna matuƙar son wannan mai horaswa a daidai wannan gabar. Yawwa, saboda tun daga mintin farko da ya shiga cikin sansanin ƙungiyar, abu ɗaya da yake shine gaskiya da yake gaya musu, gaskiya kuma da yake gaya magoya bayan ƙungiyar a ganansa da manema labarai, abin yana burge su. Ba wani zance na ɓoye-ɓoye. In ba ƙoƙari zai ce ba ƙoƙari, in ana ƙoƙari zai ce ana ƙoƙari. Yawwa, in wani baya masa abin da yake so zai ce wani baya bashi abin da yake so, don haka a kore shi, ga kuma wanda yake so a kawo masa. Kuma 'yan wasan da yake fino zuwa yanzu, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko da shi da ɗan wasa Matheus Cunha, kaga yadda suka saka farin ciki a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shikenan, suna so su buga ƙwallo domin su ga mai horaswan ya samu nasara. Dama irin waɗannan nasarorin suke buƙata domin su gina wannan ƙwarin gwiwa, kuma sun riga sun gina wannan ƙwarin gwiwa a halin yanzu. Sai wani yake to ai sai a jira in aka tafi hutun wasannin wato gasar cin kofin nahiyar Afirka. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Bryan Mbeumo, Amad Diallo da Noussair Mazraoui duk za su ware su bar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Nace to yanzu ne lissafin zai kankama, tunda ana ta bayanin cewar Man U ta janye daga yunkurinta na ɗaukar ɗan wasa Carlos Baleba, suna ƙoƙarin kallon wasu 'yan wasa daban-daban, musamman Adam Wharton, ɗan wasa Elliot Anderson, wanda an ce Elliot Anderson ɗin nan fa miliyan 100 zuwa 120 shine farashin da Nottingham Forest ta sanya a kansa. Nake son sha wani abu 120, haba Bellingham ne shi? A to shine dai ya zaman sa kawai a can. Bayani shine a daidai wannan lokaci idan yanzu Mbeumo da shi da Amad Diallo suka tafi, ɓangaren hannun daman nan ana iya cewa babu shi. Mazraoui shi ma ɓangaren hannun dama yake buga, ko da tsaron baya ta tsakiya yake, ko da ɓangaren gurbin lamba biyu yake buga, duk dai babu wannan ɓangaren hannun daman, an rasa mutum. Amma idan Mbeumo tafi, tabbas za a yi rashin sa ƙwarai da gaske, saboda musamman guduma da ya bayar a kwanakin baya bayan nan tun da ya hau kan ganiyarsa. Amma idan ka kalli togar Manchester United, zaka ce suna iya saka Joshua Zirkzee a wannan wajen, zai buga ta cikin kwanciyar hankali dan ya iya. Bruno Fernandes yana iya ƙara gaba, ya zama da kyau da shi da ɗan wasa menene sunansa Matheus Cunha, su ne wannan lambar 10 guda biyu da Amorim yake buƙatar su buga a cikin salon wasansa. Bruno yana iya zuwa nan, ɗan wasa Matheus Cunha nan, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Suna iya saka Mason Mount a wurin, magana ya riga da ya ƙare. Akwai 'yan ƙwallon, akwai ɗan ƙwallon 100% a cikin sansanin wannan ƙungiya. In Bruno ya fita daga tsakiyar fili, ana iya saka Kobbie Mainoo da shi da Casemiro su ci gaba da takata, ko Manuel Ugarte. Akwai 'yan ball ɗin.
Ba wani wahala ba ne abin. Gurbin lamba biyu ma idan ya tafi bari Diego Dalot zai da nan, amma can fa akwai damuwa ina gaya maka. In har Patrick Dorgu ne zai buga kullum, wataƙila kuma wannan ne zai kasance lokacin da Tyrell Malacia zai samu damar sa, tunda tun dawowarsa ba a bashi dama shiga tawagar ƙungiyar ya buga ko minti guda ba har ya zuwa yanzu kamar yadda muka sani. Wataƙila wannan lokaci na iya kasancewa dama ce da shi ma Allah zai bashi domin ya yaƙi na ganin ya samu gurbin taka wasa cikin kwanciyar hankali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din. Za mu jira ga al'amarin yadda zai kasance. Bari a tafi gasar cin kofin nahiyar Afirka tuna, wato a watan Disamba, ƙarshe ne ma watan Disamba. Eh, ƙarshe ne lokacin, ina ga Disamba, watan 20 ga watan Disamba za a fara gasar zuwa tsakiyar watan Janairu ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. In ƙasar Kamaru ma ta fita da wuri, Onana ya cire da kaga shikenan zai dawo da wuri. Ƙasar Cote d'Ivoire ma in ta yi dogon tafiya shikenan, in ba ta yi dogon tafiya ba ma dai Amad Diallo zai dawo da wuri. Yawa Mazraoui ma ƙasar Morocco ne, in ta yi dogon tafiya to in ba ta yi ma da duk tsiya ne tsakiyar watan Janairu ko ma wane ne zai da a ci gaba da taka wasanni da shi a cikin sansanin Manchester United. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a halin yanzu mu karkare ƙwarai da gaske, tunda mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya gana da manema labarai. Ya yi bayani dangane da karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, wanda a wannan bayanin nasa ya jaddada cewa ya ga jerin 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya tabbas nasarar da suka samu akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace shine nasara wanda ya kasance ya fi daraja shi akan kowane nasara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu a wannan kakar, kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya bayyana cewa ba wani abu ba ne yasa ya faɗa ka illa iyaka saboda ba tabbas wahalan da suka sha wajen samun sakamako a wannan kara bayan fafata wasanni guda uku, ko in ce bayan fafata wasanni a duk bayan kwanaki uku a kwanakin baya bayan nan. Yake sun sani dama karawar zai ba su wahala, amma kuma dama ce mai kyau a gare su ta same su, musamman la'akari da ababen da suka faru a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wato ƙarshen makon da ya gabata na rashin nasarori da jerin ƙungiyoyi suka kenan ƙwarai da gaske a wannan gasa. Shine abin da Arteta yake ƙoƙarin tuna manema labarai da kuma 'yan wasan ƙungiyar. Sun yi amfani da damar da suka samu, sun sha gaban kowa da kowa yanzu, dan in ka duba sun ba da tazarar maki 6 wa Manchester City, sun ba da tazarar maki 7 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Lissafi ne mai kyau tun ma kafin a ji ko ina kun fara tserewa abokan hamayyan ku. Shine kawai abin da Arteta ke ƙoƙarin gaya mana a kaikaice a cikin sassanin wannan ƙungiya yanzu hakan na gama. Billahi lazi mai horaswan ya riga gina tawagar ƙungiya wacce ta kasance ƙungiya ne wanda take ɗauke da mashina. Yawwa, mashin da ka sani ba shine abubuwan da suke Arsenal na gaya maka yanzu. Mashina ne waɗanda suka san yadda ake samun nasara, suka san yadda ake tare gidansu, kuma sun iya buga zunzurutun ƙwallon gaba ɗaya. Ɓangaren tsaron bayan sun nan, kai, ɓangaren tsaron bayan sun nan, bana tunanin akwai lokacin da Arsenal za ta zo ta buga wani wasa a wannan kakar da har wai za a zira mata ƙwallo fiye da ɗaya ba. Dan har yanzu ba zira mata ƙwallo fiye da ɗaya ba. A wasanni guda tara da suka murza a gasar ajin Premier, shida daga cikin su ba ci su ƙwallo ba. Hasali Arsenal kafin karawansu da Crystal Palace ɗin nan ba, ko in ce lokacin da suke buga wasan sun kai awa 7. An yi awa 7 ana taka wasa ba a kai harin zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da mai tsaron raga ture ba. Awa 7 fi sabilillahi. To wannan ina gaskiya a ciki? An rashin tsoron Allah ne. A to dan kaga yanzu an fara alakanta su da tawagar mai horaswa Jose Mourinho shekarun baya lokacin da kungiyarsa aka zira mata ƙwallo 15 kacal ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayanin da ake ta kenan. To sun kai haɗa su ne shi yasa ba a cin su ƙwallo, kuma tawagar Mourinho ma ƙwallo ne ba a cin su. To su kuma Arsenal ma har sun kai ga matakin da yanzu ana lissafin wai wasa nawa ma aka kai musu harin zira ƙwallo wanda David Raya ture. In ka ga dama ka ɗauke ni ka kai ni kama tsaron raga wa Arsenal zan taka rawa. Na iya buga ƙwallo da ƙafa na yi. To shine abin da Arsenal take so yanzu, na iya ƙwallo da ƙafa na. David Raya ma abin da yake raba ƙwallo kawai ke shi ke ba shi da wani aiki ba raba ƙwallo. Yawwa, ni ma kuma zan iya raba ta. In so suke in dinga tafiya ma tsakiyar fili a jihar zan je. Wannan duk ba damuwa ba ne, raba ƙwallo kan ba aiki ba ne mai wahala. To amma me yake kawo haka? Wallahi sai ƙungiya ta yi kyau, ƙungiya sai ta yi nagarta, ƙungiya sai ta yi siti, ƙungiya sai ta samu kayan aiki da ake buƙata isassu kafin ta taka irin wannan rawa. Kuma shine abin da Arsenal take a halin yanzu. Wallahi na ga maka shine abin da Arsenal take a halin yanzu. To babu kuskure da suka yi domin ganin cewa an zira musu ƙwallo, babu wani abu. Duk nahiyar Turai akwai wani tawagar 'yan wasan baya ma da ya kai na Arsenal ne? Kan bala'i. Za a yi ta bayani akan su bayan, a yi ta bayani akan su wane ne suna ƙoƙari, amma duk ana zira musu ƙwallo a raga. Arsenal kuma matsalar shine ba a cin su ƙwallo. Ba za ka taɓa ji an ci Arsenal ƙwallo ba. To shine inda matsalar take. Shine inda gagarumar matsalar take wajen taka musu birki a wannan kakan wasan ko shakka babu. Amma mu rabu da su mu gani. Me za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance karar wasannin su da za su yi ta buga.
Tunda akwai sauran aiki ƙwarai da gaske, zance ake na wasanni ɗaiɗaiɗai har guda 29 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Kaga City ma Rodri ya da sansanin atisaye domin ci gaba da tunkarar wasanni a daidai wannan gaba. To, a daidai wannan lokacin da za ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.